Hafsat Toge da ake zargi da fim da aure ta yi bayani, Hamisu Breaker ya yi hoɓɓasa, na kusa daina waƙa, in ji Ali Jita. A daren jiya Hafsat Ismail Toge ta fito ta yi wani jawabi da kurman baki kamar yadda wannan dattijuwar ta yi, inda take bayyana bayanan da suke yawo da bidiyo da audio ba gaskiya ba ne, sai dai Hafsa ba ta yi fashin baki ba. Ta dai tabbatar a bidiyon nata cewa ba amaryar TikTok ne fim ɗinta na farko ba, amma ba ta yi bayanin wannan matar ba mahaifiyarta ba ce a cikin kalami ko kuma batun aurenta. Kawai dai ta ce maganganun da bidiyon ba gaskiya ba ne, nan gaba kuma za ta fito ta yi gamsasshen bayani.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Hafsat Tuge kamar yadda kuka sani. Na fito ne in yi wani ɗan tsokaci akan videos da audios da suke ta trending a social media game da ni. Gaskiya abubuwan da suke cikin wannan videos da audios ba gaskiya ba ne ba, ba haka ba ne ba. Maganar amaryar TikTok, ina ta receiving calls, ina samun kira sosai akan zancen amaryar TikTok, amaryar TikTok, mai amaryar TikTok yayi kaza ya sana. So gaskiya ba amaryar TikTok ba ne fim ɗina na farko. Is not the first one. Na yi fina-finai a baya wanda a cikinsu ne shi mai amaryar TikTok ya gani har ya kira ni nashi aikin. So na gode masoyana da shawarwarinku da maganganunku da na jijji, din na ji na karanta na karanta kuma na saurari na saurarawa. Amma insha Allah wannan ba da daɗewa ba zan zo da cikakken bayani akan dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Na gode sosai da ƙarfafa gwiwarku. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Sai dai a wani rahoto da gidan rediyon Freedom Radio suka kawo a safiyar yau, an ji Hafsan tana bayyana cewa a zamanta da Sani ya mata wani furuci da ta ɗauka a matsayin saki ta dawo gida har ta gama idda ba tare da ya neme ta ba, wanda ta ɗauka da gaske sakin nata yayi, wanda shi yasa ta ci gaba da harkokinta. Sai dai fakar ku manta, daraktanta ya bayyana akwai magana auren dan kotu an je ana neman alƙali ya raba, ta ma fara bashi kuɗi bata kai gama biyan sa ba tukunna, cewar Ahmad Bifa.
To gaskiya magana shi ba gaskiya ba ne ba, ba ni da aure da shi. Sabida shi da kanshi yayi kalami wanda ya kawo ƙarshen aure na da shi. Tun lokacin da muka samu matsala da shi na dawo gida, da na dawo gida na zauna akan zaman idda. Na yi idda ta wata 3 cikakkiya. Bayan na gama na ci gaba da sabgogi na, tunanin wannan furuci da yayi, kuma da na dawo na zo na zauna ina idda na ga bai tunkare ni ba, bai tunkari wani nawa ba, bai neme ni ba. So sai na yi tunanin cewa eh tabbas hasashe na ya tabbata cewa wannan magana da yayi yana nufin eh tabbas abin da ya faɗi haka ne.
Secondly, maganar aure tana da shi ko ba ta da shi, aure rigima suke da mijinta. An musu kulki a kotu. Akwai balance na kuɗi da bata bayar ba. Which legally bai kamata ta zo ta shiga entertainment business ba sai ta ƙarasa biyan wancan kuɗin.
Idan na fuskanta kotu ta raba auren kenan.
Ta raba auren, ta ɗora mata kuɗi da za ta biya mijin.
Kamar nawa ne ta ɗora mata?
Ina jin shi mijin ya ce 500,000 aka ɗaura.
Ok, 500,000.
Exact amount 500,000 ce ta bashi.
Ok, na.
Shi abin da mijin ya faɗi kenan.
A cikin shirin dai an ji ta bakin mijin Hafsan, inda shi ma ya sake tabbatar da Freedom Radio da aurensa akan Hafsa. A ƙarshe dai shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba Afakalla ya bayyana za su yi cikakken bincike kan lamarin, za kuma su yi abin da ya dace.
Farko dai ba wani korafi da muka samu ta ɓangaren shi mijin ko iyayenta daga su akan wannan fim da aka sata. Amma tun da yanzu mun samu labari sahihi ta ɓangaren wato kafar yada labarai taku, to za mu bincika domin mu ga mai fim ɗin, kuma mu ga waye ya shirya fim ɗin, waye kuma ya gabatar da fim ɗin, sannan mu ga ta yadda za a magance irin waɗannan abubuwa da sukan faru.
Ya ga haka, Sani Umar ya tabbatar da tashar tsakar gida game da shari'ar sakin auren ma. Ko a jiya an zauna kuma alƙali ya ɗaga sauraron ƙara nan da sati 2 masu zuwa. Ku ci gaba da bibiyar mu da jin yadda wannan turka-turka za ta kaya. Wani labari daga masana'antar Kano da ya ɗauki hankali shine mawaƙi Ali Jita ya bayyana yana dab da daina waƙa domin yana so ya zama gwani a wajen karatun Alƙur'ani, kamar yadda BBC Hausa suka bayyana. Wannan batu ya ɗauki hankali inda ake taiwa Ali Jita fatan alkhairi da addu'a Allah ya cika masa burinsa, yayin da wasu ke ganin da kamar wuya inda ya ɗauki lokaci yana waƙa, rana tsaka ya canza layi ya koma kishiyar waƙar, domin karatu kan kishiyar waƙa ne. Ali Jita na ɗaya daga mawaƙan Kannywood da ya dogon zamani da tauraruwarsa ba ta taɓa dasashewa ba, Ko da dai Ali Jita bai taɓa zama ƙololuwa ba irin yadda za a ce ba wanda ake ji sai shi ba. Amma tun da ya fara karɓuwa a wajejen shekarar 2008 zuwa 2010, ba za ka taɓa lissafa mawaƙa 5 zuwa 10 ba ka saka da shi ba. Domin wa kafin zuwan Ado Gwanja shi aka sani da mawaƙin mata, wanda in dai biki ya kai biki to tabbas sai an gayyaci Ali Jita. Ko da zuwan Ado Gwanjan bai taɓa komai a tasirin Ali Jita ba har kawo yanzu. Da fatan Allah ya sa kamar yadda ya kafa tarihin waƙa ba taɓa ajiye shi ba har wannan lokacin, ya zama ne ya kafa tarihin shi da kansa ya ajiye waƙa bayan shekaru sama da 15 ana damawa da shi. A nan kuma mawaƙi Hamisu Breaker ne ya wani namijin yunƙuri domin faranta wa masoyansa da ke ta ƙorafin rashin sakin sabbin waƙoƙi na tsawon lokaci. Inda wannan sabuwar shekarar ya yi musu bazata da sabuwar waƙa kuma bidiyo ba ma audio ba mai suna Mafarki, wanda ya sake ta a YouTube da sauran kafafe a jiya. Tuni masoyansa ke teba wannan tagomashi da Hamisun ya ba su, inda masu kwaikwaya a TikTok na yi, masu yabo a sashen tsokaci na yi. Wanda kawo yanzu awa 24 da wallafa waƙar ta samu makallata sama da 55,000 a dandalin YouTube. Da fatan Allah ya ƙara basira da zaƙin murya.
Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunanina? Na ƙara bincike na, na tashi ban ganki ba kuma. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunanina? Na ƙara bincike na, na tashi ban ganki ba kuma. Na ƙara bincike na, na tashi ban ganki ba kuma. Wai yaushe ne mafarki na da dubi da tsakar rana.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Daga dandalin TikTok kuwa, Murja Ibrahim abin duniya ya dame ta bayan ta sake shiga bakin duniya. Biyo bayan bidiyon da suka yi live da Mai Wushirya, inda suke tumbele suna sakin layi yadda ya kamata. Wanda hakan ya ja masa zagi da maganganun masu faɗakarwa daga dandalin. Inda daga bisani ta fito tana kuka tana da na sani kamar yadda ta saba.
Ga wani za ka kwantar da ita ƙuryanan ƙuryana akan gado, wai kai sai ka iya cire kaya kai amfani da ni?
Minti nawa ne cin ɗan malela da sukari? Wallahi tallahi kuma dandanan yi za a yi. Menene a ciki? Shinkafa ma na watsa mata salak na cinye bare wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba magana take. Kin ga gaba, kin ga wannan ɗinki yadda ya ojuju. Wannan katafaren abu naki Murja, ki gode Allah. Wai.
Ke ai tsinanniya ce dama, matsalar ki kenan, ke ba za a yi wannan zancen ba, yar wahala. A ce ta yi basta. Ta yi basta wa ita nan.
Oh, hoton ke kiranta aka.
Kaga mutum 1,100 da 200 a live fa. A waɗanda suke online fa.
To ni yanzu na rantse da girman Allah, Idris, gajeren wanda na ganka da shi in muka fara ba.
Duk ina jin masu faɗakarwa a TikTok, ina jin babu wani mutum guda ɗaya, ni dai ban san shi ba, da bai fito ya yi wannan baiwa Allah nasiha ba, amma ta ƙi ji. Don Allah, hatta masu nasihar ku ƙyale ta. Duniya ce, wallahi za ta gani, wallahi za ta gani in bata tuba ba. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya damu da wasu kafirai wajen yi musu nasiha su karɓi addinin musulunci, irin su Ibn Hisham, su Abu Jahil, irin su Walid bin Mughira, ga sunan da sauransu. Amma Allah sai yake ce masa: innal lazina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Allah ya ce da annabinsa, ka daina ma yi musu wa'azi, waɗannan fa ba za su musulunta ba. Kamar an tambayi Allah saboda me waɗannan ba za su musulunta ba, sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawata wa lahum azabun azim. Saboda Allah ya sanya rufi a cikin kirazansu, ba shirya suke so ba, shi sa Allah ya sanya rufi. Duk nasihar da za ka yi musu, wallahi ba za su karɓa ba, za su fito su zage ka nema ko su ci za su maka zafi. Saboda haka dan Allah ku shiru, ku ƙyale su.
Gaskiya Antifati, ina cikin tashin hankali, ba zan ɓoye miki.
Wai me ya faru?
Tun da nake yin TikTok a rayuwata ban taɓa yin nadama da shiga wani tashin hankali irin na wannan lokacin ba.
Inna lillahi wa inna A'a.
Kin san akan menene? Akan live ɗin nan da muka yi da Idris mai shirya.
Kin gani ko?
Tun da nake ba a taɓa taron family a kaina ba sai a wannan lokacin. Kin ji abin da aka yi min kuwa?
Kin ji ko?
Wai ni za a kai mari. Wai abin da muka yi da Idris, ko kafirai ba sa wannan abin, bare mu 'ya'yan musulmai.
To gobe kuma ya zaki?
Zan ba ko wani abu, ni abin duniya ya ishe ni.
Kin ga ai sai ki kiyaye ko?
Na rasa inda zan sa kaina a rayuwa. Tun da nake TikTok babu abin da ya sa ni na shiga shakku.
To jama'a, kun ga dai Murja dai ta shiga damuwa akan wannan abu da ta yi.
Na shiga tashin hankali.
Dan Allah dan Annabi, wannan magana ta wuce.
Idan na gano posting ɗin nan, yanda kika san in yanke jiki in Wata mata muna respect ɗin juna, muna ganin mutuncin juna, ta kamo bidiyon nan ana maganan nan a gaba na, Antifati, kusan suma ne.
Ai ba daɗi, ba daɗi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wani mai gidana, inna lillahi wa ashe duk abin da kake yi suna sane da kai.
Suna sane da kai, ana kallon ka, duk duniya kallon ki take yi.
Fuska ake aka ce duk cin kanki da kike da haukanki da muke yi da komai da komai, mun zuba miki ido, amma akan wannan zancen batsa da ke da
Sosai. Ba zai yiwu ba gaskiya. Ai ba mutuncin ki bane.
Za a kai ni mari.
Ba mutuncin ki bane kwata kwata, ba mutuncin ki bane wallahi.
Yanzu Antifati Hasko a matsayina an san ni a gari. Kuma wai Ga Murja an kai ta gidan mari, ai ba ke.
Sai ga ki a mari. Wallahi wasu sai sun silalo sun miki bidiyo, bari in gaya miki gaskiya.
Yau wa yake ta bidiyo ni in zan yi free, tunda trending zan yi in an mun bidiyo, wahalar kai.
To. Ta ta.
Gayu su zo su ganka su ta dariya.
To, kin gani?
Ba mu walati.
Gaskiya ki kiyaye kawai. Yanzu wani mataki kika ɗauka?
Bai gani a nan gurin ba. Wani yayan mu ne fa yazo yana nema na zai karya ni.
Na gani. Inna lillahi wa inna
Eh, na baro gidan, yanzu ina ta tura tura komai ya lafa. Na ji kunya, na ji Idris ya gama da ni.
Wannan ya zama shine na farko.
Duk da ni na biye mishi.
Eh, ke kika biye mishi.
Tun da ban
Yanzu abin da nake so ki fara wa kanki da kanki faɗa.
Ai haka ba za ta faru ba. Kalli yadda na yi zuru zuru ne, wuki wuki ne, baki irin duk na Inda ya san an tsoma ƙadangare a
Yawwa, daga nan. Kalli bakinki. Kamar kamar bakin akuya wallahi, in kika zubo shi ba za ki gane yadda bakin ki yayi ba.
Ai Antifati, ba za ki gane ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina cikin halin kin san me ake cewa qurba'ati as-sa'ati, ina cikin halin qurba'ati sa'ati. Waje al'amar fihin na nuran waje ala shamsu siraja.
To me zaki ce da masoyanki?
Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Ni kadai na san a cikin halin da nake.
To masoyanki masu son ki tsakani da Allah, su yanzu me zaki ce musu?
Ni kin san me, ni dan Allah aje ana yi miki zancen cikin gida, ke kina zancen wani TikTok, wani masoya, wani kaza kaza. Kin san menene? Duk duniya na tsani babanmu ya kama ni da laifi.
Allah sarki.
Ni wallahi da babanmu ya gani da laifi, in ba gwara mota ta markaɗe ni ba, Allah ya tsina a kai mai gawa ta, ni ya fi min sauƙi.
Inna lillahi. Allah sarki.
Ba na son ɓata wa babanmu rai a duniya. Har kika ga an zo da wannan magana yayi.
Sai ki daina kawai.
Shiga uku, na shiga uku, wayyo ni Murja, abin duniya ya ishe ni. Wai Anti Fati aka samu shaƙiƙi ya shiga cikin gidanmu ya iya nuna bidiyon da muka yi da ni da Idris Mai Wushirya na layin.
Me yasa kika daka ta tashi?
Ki tsaya ki ji, ba na ma san ni shiga gidan yanzu. Kun yi haɗa ido nake yi da 'yan gidan wallahi. Tun da nake ban taɓa samun matsala da babanmu a rayuwata ba. Kullum zama muke muna hira ni da bawan Allah nan cikin nishaɗi. Amma Anti Fati, yau ki duba ki gani, ba na so mu haɗu da babanmu.
Gobe sai ki kiyaye. Kin ga laifinki ne, laifinki ne, laifinki ne. Me yasa kika daka ta tashi? Me yasa kika daka ta tashi?
Munafikin da ya kai munafikin da ya mun live bidiyo ɗin nan, Allah ya isa tsakani da shi.
Kin san 'yan screen recording dai. A'a, laifinki ne, ki kiyaye kawai shine, ki kiyaye.
Kuma wai mutum Wallahi babanmu babanmu ba mu taɓa abu da shi na samun matsala ba, amma a wannan karan ki duba ki ga babanmu bawan Allah.
Wannan ya zama izina. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ina sarki. Kin gani ko?
Wallahi da na ɓata wa babanmu rai wallahi gwara a kashe ni.
Kin gani? Kin gani? Ki kiyaye kawai, ki daina. Shine magana. Ki kiyaye, wannan ya zama na farko na ƙarshe. Duk wani abin da zaki ja wanda babanki zai zo ya ji babu daɗi, ki daina. Ki kiyaye shi, ki ja mutuncinki, shine darajarki. Idris Mai Wushirya namiji ne, ke kuma mace ce. Kina da bambanci da ke da shi. Ba komai Idris zai zaki daka ta tashi ba. Su 'yan screen recording ina ruwan shi, ɗauka za su yi ta tayi suna yaɗa ki.
Babanmu ba da ina mai magana ba.
Ta. Ta.
Ya amsa mu.
To kin gani ko?
Ni ban san ayi ba.
To kin gani?
Ni ba gwara na mutu na huta ba.
A'a, kar ki ɗauki mutuwa, ba kyau, musulunci ba a son mutum yana irin wannan furucin, ba kyau.
Ni babanmu.
Ba kyau. Ba kyau, ba kyau.
Babanmu ni yanzu na kasa
Ba kyau, ba kyau, ba kyau, ki daina kawai, ki kiyayi gaba. Ki kiyayi gaba kawai.
Wanda suka yi musu screen record ɗin nan, na yi nadamar TikTok. Zufa akwai wata mata a unguwarmu, muna mutunci da matan nan. Ina zuwa gidanta ta ce min za a she abin da kika zama kenan, abin da kika aikata.
Inna lillahi.
Hajiya Tine. Wata na taɓa ba da labarin ta a TikTok, na ce ta ci bashin laku. Ita ta ce abin har ya kai haka kuma Murja.
Kin gani, mutunci ya zube.
Anti Fati.
Wallahi.
Ga babanmu ba shi da lafiya.
Allah sarki, kawai ki daina.
Na zo na ƙara tayar mai da hankali.
Ki daina. Duka ki daina, duka ki daina.
Duk abin da nake yi a TikTok wallahi ba ruwansa. Amma wannan bawan Allah nan na ɓata mai rai.
Ki daina a wannan karan. Ya ja linzami, ya ja linzami, ran shi ya ɓaci.
Wallahi ba ni da lafiya yanzu Anti Fati, jiki na in kika taɓa zafi.
Na tun ɗazu nake jin jikinki zafi.
Ba ni da lafiya.
Tausayin ki ma nake ta ji, ni ma kukan kike ta son ki sani. Ki daina kawai, duk abin da kika san babanki baya so ki daina.
Ba shi da lafiya babanmu. Kuma na san ya ɓaci ni bai ma amfanin rayuwata.
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe, duka ki daina dan Allah dan Annabi. Ki daina daka ta su Idris.